Aminu J Town ya tona asirin wani Kirista da ke son tada rikici a Jos. 'Yan Nijar sun ci gaba da cin kutumar uban Fati Nijar. To labari da ɗumi-ɗumi, Aminu J Town fa ya bankaɗo asirin wani Kirista wanda yake fakewa da sunan shi yana goyon bayan Musulmai da Kiristan baki ɗaya. Yana cusa wasu baƙaƙen aƙidu wanda Aminu J Town ɗin ya ɓaro jirginsa. Lallai shi dai wannan mutumi ya kasance ɗaya daga cikin 'yan TikTok wanda suke ba da update akai-akai kan abin da ke faruwa, musamman ma a Jos. Wanda hakan ne fa ya sa mutane da dama suka ce to lalle ya kamata a fahimci wani abu. Ganin yadda ba kowa bane zai fito ya faɗi gaskiya, kowa da ajandarsa a social media. To amma in aka zo level ɗin da za a zo magana ne ta tsaron ƙasa, to ya kamata kowa ya ajiye bias, wato son zuciya, faɗi gaskiya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku yadda abin da Aminu J Town ya faɗa, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wato jama'a, wannan kafirin yaron ya ƙware a wajen munafurci. Ban taɓa ganin kafiri wanda ya tsani musulmi, ya tsani musulunci, ya tsani addininmu a fakaice, amma kullum yake amfani da dabbobi cikin musulmanmu, yana amfani da damarsa wajen tallata nashi addinin da nuna cikakkiyar ƙiyayya ga addinin musulunci irin wannan yaron ba. Kafin shigo maganar da kake ta yi na kafa mutane, ka ce a kama wannan, a kama wannan, bari in fara fayyace wa mutane su gane tsantsan munafurcinka. Wannan shine accountin yaron nan. Idan kuka duba bidiyoyin shi gaba ɗaya, za ku ga 99% na mutanen da yake kafewa malaman addinin musulunci ne. Sai ya ce wai ya ɗauko wata gaskiya da suka faɗa, bari ya ɗauko ta yi sharhi. Wanda sanin kanmu ne, a kafa ta TikTok ba a taɓa mutanen da suka ƙware wajen cin mutuncin addinin musulunci irin sun Mamman Mamman ba. Ba a taɓa mutumin da yake promoting ɗin ta'addanci, ya dinga nuna wa duniya musulmai 'yan ta'adda ne kai tsaye, irin wannan tsinannen kafirin ba. Amma kullum wannan kafirin aikin shi ne nunawa yana balancing tsakanin musulunci da Kirista, shi mutum ne mai son zaman lafiya. A page ɗinka ban taɓa ganin ka ɗauko Mamman Mamman ka kafe shi kana magana akan yadda yake ƙoƙarin cusawa mutane ra'ayin cewa musulmi 'yan ta'adda ba. Wannan mutumin da yake duk inda aka kashe mutum ko aka yi wani abin da ya shafi Kirista ko abin da ya shafi kaza, ya je iya cewa musulmai ne kai tsaye, babu bincike ko da musulmi ko babu, ya faɗi abin da ya ga dama. Ban taɓa ganin shi a page ɗinka kana magana a kansa ba. Amma a haka kana samun goyon baya idan ka kafe musulmi ka zaga, saboda akwai dabbobi cikin musulmai, wai su suke zuwa suke maka comment, suna nuna maka wai kai jarumi ne, abin da kake daidai ne. Mun kau da kai akan ka ne saboda muna tunanin abin naka yana da limit ɗin da zaka daina. Saboda menene? In dai irin wannan bidiyon da kake ƙoƙarin yi ne, mun fika wannan iskancin. Lokacin da muka yi namu, ba ka ma iya kafa mu, ba ma ka iya biyowa layin mu. Gani kuka yi mun daina, sai kuka ɗauka ko akwai wani ne da ya tsorata mu. Ba mun bari dan wani ya tsorata mu, a'a, kawai muna so a zauna lafiya ne. Saboda abin da muka yadda shine, idan da Allah yana so duk duniya musulmai ne, ba zai taɓa halittan Kirista ba. Haka idan da Allah iya so duk duniya mu zama Kiristoci ne, to ba Allah ba zai taɓa yin musulmi ba. Allah da ya yi musulmi ya Kirista ya fi mu sanin hikimar da ya yi amfani da haka. Wannan abubuwan muke dubawa, muka ce mu bar kowa ya yi addininsa. Wanda ya gane gaskiya, ya gane addinin da yake ba mai kyau bane, ya canja, wannan ra'ayinsa ne. Amma mu musulmai mun yarda addinin mu na musulunci shine addini. Haka Kirista sun yarda da addinin su, kowa ya addininsa. Mun koma gefe mun shiru. Amma saboda kai za mu dawo wannan rigimar gadan-gadan, sai ka ci tsinin gutsun uwarka. Wannan kafirin, wallahi sai mun cire maka zani a kasuwa, sai mun nuna wa musulmai sun fahimci cewa duk duniyar musulunci, in dai a social media ne, ba su da cikakken maƙiyi kazibi, munafiki, maƙiyin musulunci sama da kai. Sai ka ci gutsun uwarka, ka jira ni. A na biyu, wannan munafikin arnan ya ɗauko wannan rubutun yana ta yayaɗawa akan abin da ya faru a Jos, wanda yake ƙoƙarin ya ɗauko alhakin abin ya ɗora ma wasu mutane, har da Sharfaddin. Wannan rubutun da Sharfaddin ya yi, mai rubuta? "Allah ya kai mu bayan azumi, za mu ci kutumar ubansu, kowa ya koma yankinsa." Duk wanda ya ji maganar yanki, ana magana ne akan mutane daga wani ɓangare su koma wani ɓangare. Akwai abin da ya faru a kwanaki cikin azumi, inda aka nuno 'yan kudancin Najeriya suna koran musulmai, suna kona musu dukiya, suna kona wajen sayar da kankanansu da wasu wajaje, ana tozarta 'yan uwan musulmai. Wanda a wannan lokacin duk wani musulmi mai imani kuma wanda yake son arewa dole ya ji zafin abin da aka yi. Sharfaddin a cikin 'yan uwansa na jini akwai waɗanda suna ɗaya daga cikin wanda aka tozarta. Ya fito yake magana cewa Allah ya kai mu bayan azumi, mu ma za mu kora waɗanda suke arewacin Najeriya su koma kudu. Me ya haɗa wannan maganar da maganar Jos? Duk wanda ya san Kirista a Jos Garinsu ne. Duk wanda ya san musulmi a Jos garinsa ne. Kirista bai isa ya hana musulmi zama a Jos ba, haka musulmi bai isa ya ce ba zai zauna a Jos tare da Kirista ba. Zama ya haɗa, dole a yi haƙuri a zauna. Amma ka ɗauko maganan, kana maganan cewa ai maganar Sharfaddin tana nuna cewa abin da zai faru yanzu gashi ya faru. Kaga kai, idan muka gaya mutane ba a taɓa munafiki, silent munafiki, mutumin da yake promoting ta'addanci, yake ƙara tabbatarwa duniya cewa mu musulmai 'yan ta'adda ne, maƙiyin arewa, maƙiyin mu sama da kai ba. Amma mutanen mu da yawa ba sa ganewa. Sharfaddin ya isa yi magana ya ce wai musulmi zai kori arni a Jos ko arni zai kori musulmi a Jos? Ya isa yi wannan magana? Maganar da yake za ku koma yankin ku, yana magana akan kudu ne da arewacin Najeriya. Kuma idan kai duk da kai kafiri ne, idan kai kafiri ne na amana na gaske, ya kamata a ce arewa kake kishi ba kudu ba, saboda a arewa kake dan me cin uwarka da yaren Hausa kake magana kuma ba yaren ka ba ne. Amma a duk lokacin da wani malamin addini ya yi tuntuɓan harce ko ya yi wata magana, sai ka quoting, ka yanki inda kake so ka zo kana sharhi. Ga kafirai fastocin ku, yan uwanku da suke promoting ta'addanci, suke kafa musulmi su zaga, baka kafe suka ce zaka addressing ɗinsu. To lokaci yayi da zamu ci gutsun uwarka la'ada waje. Wancan content ɗin da ka san muna yi da ba tsoron wani ya sa muka daina ba. Idan kuna buƙata za mu dawo da shi sabo fil. Za ku ci gutsun uwarku, musamman kai. Wallahi ba za mu ƙara ɗaga maka ƙafa ba, wallahi ba za mu ƙara ɗaga maka ƙafa ba. Kai sai ka ci gutsun uwarka. Da kashe maganan wai su Danfo sun ce kaza, mutanen da ake kashewa a Barkin Ladi Danfo yake tura a kashe su? Mutanen da ake kashewa a Mangu Danfo yake tura a kashe su? Mutanen da aka kashe 2000, 2001, 2003 lokacin Danfo yana yaro, ubanka ne ya promoting ya turo su? Munafukan banza, munafukan wofi, tsinanne, shege, gafalalle, kafirin banza, dan wuta, makiyin addini. Mun sa kafan wando ɗaya da kai, mu zuba mu da kai mu ga uban da zai fasa. Ba ka kana bidiyo iya zuwa viral mun zuba maka ido ka ɗauka tsoron ka muke ji ba. To lokaci yayi da zaka ci uwarka la'ada waje. Eh, ba ma ƙaunar ka, mu ma ba mu san ka. Duk inda arni yake da bai san musulmi, ba mu ƙaunarsa ba, kuma ma neman sulhu da kai dan me cin uwarka.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan Nijar sun ci gaba da zagin Fati Nijar. 'Yan Nijar dai sun sako Fati Nijar a gaba a halin yanzu, inda suka ce mata ba sa buƙatar ta, saboda ta ci amanar su, ta taho Najeriya ta bar su a can. Lallai irin waɗannan matsaloli sun sha faruwa ganin yadda Fati Nijar ta goyi bayan 'yan Kannywood sama da 'yan Nijar, tun bayan da rikici ya ɓarke tsakanin 'yan Nijar ɗin da Ali Nuhu, inda suka ce ba sa buƙatar Ali Nuhu saboda akwai lokacin da Ali Nuhu ya ce ba zai je ƙasarsu ya yi wasa ba. Duk da a wannan lokacin fa wasu sun bayyana cewa Ali Nuhu dalilinsa na rashin tsaro ne, shi sa ya ce ba zai je ba. Duk da G-Fresh dai ya faɗa a wannan lokaci ce shi ma dai dauriya kawai ya je, domin kuwa a lokacin ba tsaro. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Binta Labaran Malan Kaban kuma sunana Fati Niger, wasu jama'a ke ta kiranki, kin yi jinjina gare su dukka masoyanki, kin gaishe su, daga ƙarshe suke ce Aminu yaya na sa da ala kowaye. To kin ci amanar mu, kin yaudare mu. A ni dai fahimta da na yi. La famille, ku ga laifin Fati Niger in ta yi wani abu da ake cewa Fati Niger, Fati Niger, Fati Niger. Wallahi kin ci mutuncin ƙasar mu ba dan komai ba, saboda na dan tsaya ban taɓa magana akan ki ba, kuma ban so in yi magana akan ki ba, amma yanzu zan yi magana akan ki ba tare da cin mutunci ba. A iya fahimtar da na miki, ke mace ce mai son zuciya, kuma kin girma kin kasa riƙe girman ki. Ya kamata a ce ki riƙe girman ki. Akwai inda bai kamata a ganki ba, akwai wata magana inda bai kamata a ce an ganki kina magana a wurin ba. Da Allah famille, ku yi mata partage ta ga wannan bidiyon, ku tura mata ita, ko tura kai ko cire ta zaka in kai lambar ta. Dan Allah ka taimake ni ka tura mata. In ko ba ka da kawai kai partage, kai partage ga iya abokan ka, ta kai inda wani zai ji na ce ayi partage har ta kai gare ta. Fati Niger, ki shi magana ga zani ga miki da kyau. Niger ta miki riga, Niger ta miki wando. Yau saboda Janar Darme Nigerian Abdulrahman Tchiani yana bisa mulki, kakki yarda ƙasar ki ta zama ita ce abikiyar hamayyaki. Saboda yanzu ko babu komi kina da ɗan da za a iya aiken shi te guri ya je ya dawo in kin haife shi, ko a ce in mace gare ki kin kai inda zaki armar da ita. Amma yau da wasu ƙanninki da wasu ɗiyan cikin ki kike zawa kina jayayya. Kin kai inda ya kamata a ce kin koma gefe kina shiru, sai dai a yi miki magana, ke bai kamata ki yi magana ba. Wai yau hakke ce saboda wai ƴan ƙasar ki su ji haushi wa'anda ra'ayinku bai zo ɗaya ba saboda gwamnati, wai ke koma ko ta kina yi ma wai sojojin wata ƙasa waƙa, wai saboda ki kuntata ma ƴan ƙasar ki, wai ƴan Niger. Tunanin ki mi za su ji zahi? Ba su da artist da suke ma sojawan mu waƙa ne Niger?
To don haka ni shawara ta a gare ki ta ce, babu zagi, babu cin mutunci, shawara ce. In kin ji, ki aiki da ita, ban ce dole ba. Kuma wallahi kin kai inda bai kamata a ce kina ce ce ku ce ba cikin réseaux sociaux. Kuma ba wai ina miki ga magana ba ne ba na ina son dole sai kin gyara. A shawara ce, ki riƙe girman ki. Déjà yanzu kuma in kin zubda shi, to dan wanda ya rage mikin yanzu in akwai shi, ya kamata ki tattala shi tare da tsufanki, ki koma gefe ki zauna lafiya lau. Akwai wanda in dai kin riƙe mutuncinki, wallahi wasu in dai mutunci ne ba su yarda a ci mutuncinki suke. Ba wai ma wai wasu ba, mu da kanmu ba mu yarda a ci mutuncinki a matsayin ki na artiste mu ta Niger, wadda muna alfahari da ita a da, ba a yanzu ba. Mun shiru mu ƙyale a Niger in ko a Najeriya. Amma yanzu kin gwada ke komi kin iya yi da kanki. In aka saki miki ragama kuma ke mace ce, yanda za ki riƙe wuta ba ki yanda wani namiji za ya riƙe wuta ba. Dan haka shawara ce kyauta, Allah ba mu ikon aiki da ita mu da kanmu. In an gani mu ma a gaya mana. La famille, ayi partager da Allah ta gane ta. Partagez cette vidéo, la famille.